Wata wuta, wata wuta, wata wuta mai kashe ta sai dai Allah.
Assalamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam.
Da Allah, Allah ya sa wayata ta samu koda 10%.
Bara mu duba.
Yauwa.
To ai wayarka ta cika.
Wallahi ta cika. Dan Allah, wannan wanne irin caja ne haka ya cika min waya cikin minti kalilan?
Kenan baka da labarin Towa Power Charger kenan.
Ita ce mai cika waya shaf shaf haka?
Kwarai da gaske, ai wayar ka minti 30 yayi yawa, a lokaci kaɗan za ta cika maka waya, kuma caji mai inganci.
Kaga kana da ita, ba nan siya.
Ni ma sun ƙare, dama yanzu garzayawa zan yi inda suke a Rahmaniya Communications domin na ƙara saro kaya, wato Towa Power.
Mu je ka raka ni dan ni ma ina da buƙatar ta.
Assalamu alaikum. Amincewa na da kamfanin Towa Power shine jin daɗin rayuwata.
Gaskiya ne, ni ma Towa Power su ne zaɓi na.
Sunana Baba Sale, ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Yau gani a cikin garin Bauchi, ina kamfanin Towa Power, inda za ka samu caja mai inganci, very fast charger, tun daga kan Android zuwa iPhone da dai sauransu.
Towa Power ba a iya caja ko memory card suka tsaya ba, muna da dukkan kayayyakin amfanin waya irin su flash, OTG, cables.
A kamfanin Towa Power, a nan ne za ka samu biyan buƙata cikin nishaɗi.
Towa Power Accessories, ga ƙarko ga inganci.
Muna nan a cikin garin Bauchi, shop number 123456, Wunti Market, opposite Bauchi Multipurpose Hall.
Sannan muna iya tura muku saƙonnin kayayyakin ku a ko'ina kuke a faɗin Najeriya. Ga mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a nambobi kamar haka.
Towa Power Accessories, ga ƙarko ga
Wannan wani irin lecturer ne haka? Wannan wani irin assignment ne haka? Wasu banzayen questions ma yake yi, ni na kasa fahimta wallahi.
Tun ɗazu nake ta searching a Google ban samu ba. Tun ɗazun wallahi.
Amma bari in kira Dauda. Ina ga mu je mu same shi ko shi zai fahimci kan wannan questions ɗin.
Ok, yau bai zo school ba ne?
A ce min yayi yau bayi da lecture, don haka zai huta, ba zai zo ba. Bari in kira shi.
To shi kenan.
Wayan ma ba ta shiga.
Bai je ba ko dai network ne?
San akwai matsalar network yanzu. A daidaita. Mu je ko?
Ok.
Mata jumana. Da ke nake.
To, me ya faru?
Tunda na ga ki zo wucewarki, ya ce kai gaskiya bare yi ba, zan faɗa miki wani abu. Gaskiya kin haɗu.
Ayya, na gode ko?
Ko ina ganin ki sai ya ga mashin soyayyarki ya zo yiwu ya caki ƙahon zuciyata.
Wai tsaya ma, ina fidarka? Kai ne kake so na ko kuma babanka?
Gaskiya na ji kin kwanta mun a rai. Idan bara ki damu ba, ina son ki.
Allah mai iko. Kai yaro banda gado yayi gaddama, ai da yanzu ina da kamanka a gida.
Ni ɗin?
Kai, ka ci sa'a kai yaro ne. Da a ce kai irin wa'annan 'yan anguwan irin 'yan ghetto area ne, da ka ga abin da dan maka.
In ba ki damu ba, yi wa masoyanki kalaman soyayya masu daɗi irin su "I love you, I miss you."
Kalaman soyayya kake so ma?
Eh, kin ga sai na ji sanyi a raina.
Irin kalaman soyayya da zan maka sai dai in ce maka "I slap you." Yawwa, tsaya, ka yi ƙoƙari. Sai dai barin baka shawari ka koma gida saboda mamanka tana can hankalinta a tashi tana neman ka karɓa. Domin ka san ni ma uwa ce wata rana, shi yasa na gaya maka haka.
Hello Salma. Kai yi haƙuri da Allah, gani nan. Eh, bari in zo. Sorry da Allah.
So nawa na kira ka?
Wallahi wai na bar wayan ne fa tana ɗan abu a ciki, ashe kin zo. Ya haƙuri. Ya na kamar ranki a ɓace ne. Ya ne? Ko dai rashin buɗe miki ƙofar da ban yi da wuri ba shine ya ɓata miki rai.
Ka san wai me ya faru ne da nake tahowa?
A'a.
Wani ɗan ƙanƙanin yaro, wani Tom and Jerry da shi, wai sai ya rasa wai wanda zai gani ya ce tsare yana so wai sai ni? Wai kaga yaron ne? 10 to 11 fa.
Wallahi Salma kina ban dariya. To banda abinki dan yaro ƙarami ya tare ki ya ce yana son ki. To menene a ciki? Ya ga kyakkyawar yarinya ne ya ga ba zai iya haƙuri ba ya ce bari ya zo ya taya. Ka ce na samu rival kawai kike so ki gaya mu.
Rival. Wai kai ka ɗauka maganan wasa ne? Da gaske fa nake maka fa, baka ga fa yaron ba fa, bibbi na yake sai da na mare shi fa.
Mari Salma. Haka kawai mutum ya ganki ya ce yana son ki, ki shirya hannu ki zabga yaro mari. Anya.
Idan da ma ya bari ma da sai na ƙara mai abin da ya fi haka.
Gaskiya. Kai, ina zuwa mana da Allah, haba. Kai, wani wulaƙancin banza. Na ce ina zuwa fi sabilillah kuma sai to ku ita bugawa. Da Allah, shiga ciki bari in zo. Kan wannan abun da Allah. Ah? Kai.
Kai. Muke zai dan ubanka. Ina take?
To, ɗan kai daɗewa ce kuma?
Kai, shi ne wannan?
Ba shi ba ne.
Kace nan gidan ne?
Eh, amma mace ce nan gidan na ga ta shigo.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ai ba kai ba ne. Da a ce kai ne, da tuni na kashe ka.
Ai ni nan gidan ma wallahi tallahi babu kowa a gidan nan fa. Daga ni sai abokaina kuma duk suna makaranta wallahi.
Za ka faɗa min gaskiya ko sai na wulla ka bar zahu?
Zan faɗa wallahi. Akwai budurwata wanda yanzun nan ta zo. Ina ganin ma ita ce.
Eh, ita ce ma nan gidan na ga ta shigo.
Oho, ashe budurwarka ce ta yi ma wannan yaron ɗiban albarka ko?
A'a, wallahi. Na shiga uku, na shiga uku, na lalace.
Yi mana shiru. Zan tambaye ka. Tana ina?
Eh, tana ciki ma, tana ciki wallahi. Bari ma in je in kira muku ita. Bari in kira ta.
Kai! Kujungu.
Sai ma.
Ka same ta?
Yarinyar nan ba ta cikin falon nan ko ina. Na duba.
Za ko a saka.
Subhanallah, wannan abu da mamaki.
Sai ma duk gidan nan mun duba fa ba yarinyar nan a ciki.
Ba ta ciki?
Wallahi tallahi ta shigo gidan da yallaɓai. Yadda na buɗe muku ƙofa kuka shigo, wallahi haka na buɗe yare.
Kai! Rufa mana baki, in ba ta nan to ina ta shiga?
Ta yaya za a iya faɗa mana gaskiya? Ai ya riga ya san damu zo. Shi yasa ya ce mata ta gudu.
Ya za a ce yarinyar da ta gudu wallahi.
Kai! Kana nufin
Mai gida ya ma ƙarya kenan.
Wallahi ba ƙarya ya ba.
Zan iya kashe ka.
Hello? Zinat, kina ina don Allah? Ok, gida, ina zuwa. Gani nan. Da matsala kawai ki bari sai na zo, ba maganan waya ba ne.
Ka yi min rai yallaɓai. Dan girman Allah ka riga kashe wallahi tallahi yarinyar nan na rantse da Allah ta fita sai dai in fita ta yi.
Ka sani ko na kashe ka babu abin da zai faru. Ina so ka faɗa mana gaskiya. Yarinyar nan tana ina?
Wallahi tallahi ban ganta ba, wallahi Allah ban ganta ba, yadda na duba ba ta nan na sai ne sai Allah ya tsire mu. Wallahi ban ganta ba yallaɓai dan Allah.
Yanzu zan tambaye ka da yaren da zaka gane. Kuzuru!
Na shiga uku. Na shiga uku, na lalace wallahi. Na rantse da Allah ban san inda take ba. Wallahi Allah na sani Allah ya tsire mu.
Kai, ka shirya gaya mana gaskiya ko kuma lahira ta yi bako da tsakiyar ranar nan?
Sai dai in kun amince in gwada kiranta a waya ko za ta ɗauka. Shi ne kawai.
Kaga, zan baka minti 5. Idan ka ciro wayar, dan baka dama ka kira ta. Amma abin da nake so da kai shine a cikin minti 5 ɗin nan, idan bata zo ba ko muka ji daga gare ta ba, na rantse da Allah sai na kashe.
Wai Allah na. Da kilman Allah kar ku kashe.
Kai! Ka yadda ko baka yadda ba?
Na yadda.
Salma, bai kamata ki gudu ki bar shi a cikin wannan halin ba.
Zinat kenan. Ya kike so in yi? Ke dan baki ga wa'annan mutanen ba ne ba ko? Ko ke ce in kika gansu wallahi sai kin gudu.
Haba Salma, hakan ba adalci ba ne. Ke kika saka shi a cikin wannan halin sannan kuma ki ce za ki gudu ki bar shi, ke ma kin san sam hakan bai dace ba, ba adalci ba ne hakan. Kina nufin ki ce mun kura da shan bugu, gardi da karɓan kuɗi kenan? Ke ma kin san hakan ba adalci ba ne fa.
Duk yanda zan miki, ba za ki fahimce ni ba.
Amma ni na san me nake ciki.
Ina wayarka?
Ga ta nan.
Kira ta.
Waye?
Shi ne.
To ki ɗauka mana.
Mm-mm.
Ki ɗauka ki ji me zai ce miki mana.
Salama. Dan girman Allah ki taimaka ki ɗauki wayan nan, Salma. Taimaka ki ɗauka dan Allah za su gaji Allah Allah bai.
Na baka zaɓi, ko ta zo ta ceci rayuwarka ko kuma kar ta zo kai ka rasa taka rayuwar. A cikin minti 2 rak kai abin da ka so, na baka dama.
Mimi's Restaurant Garden Kitchen, muna maraba ga duk kwastomomin mu masu buƙatar cin abinci. Muna da abinci wanda kuke so har da drinks a ta.
A'a, a'a, a'a. Yayi da cin abinci da hannu, ga spoon nan, ka cire hannunka.
Don Allah don Annabi, a ina kika samu wurin wannan cin abincin?
Kai dai yanzu duk ba nan ba, ci gaba da cin abinci. Wannan santin Mimi's Kitchen and Garden kenan.
Tun da nake ban taɓa zuwa restaurant ɗin da na ci abinci na ji daɗinsa wala irin wannan ba.
Ni ma ranar da na fara zuwa sai da na yi ta kwafsawa irin naka.
Ai Hajjaju, ban ga laifinsa ba. Domin kuwa ranar da na fara zuwa gurin nan na ci uwar abin da ya fi haka wallahi. Mimi's Kitchen and Garden kenan ake gaya miki.
Gaskiya Mimi's Kitchen and Garden shine zaɓi.
Ga abinci kala.
Assalamu alaikum. Sunana Baba Sadiq. Ina so na gabatar muku da wajen cin abinci nagartacce, ingantacce, mai kuma inganci wanda dukkan wanda ya ta'ammali da shi zai ji daɗi. Abincinsu yana da daɗin ɗanɗano, ba ko ina ba ne illa Mimi's Kitchen and Garden, yana nan a cikin garin Bauchi. Ina kira ga al'umma da ku zo ku yi ta'ammali da Mimi's Kitchen and Garden, wurin cin abinci mai daɗi wanda ni kaina ran da na fara zuwa na ci abinci a cikin Mimi's Kitchen and Garden na ji daɗin da ban taɓa jin irinsa ba. Kai, duk wani abinci na gargajiya da kuma na zamani akwai shi a Mimi's Kitchen and Garden. Sannan muna delivery a ko'ina a cikin jihar Bauchi.
To gare ku masu suna da masu biki da masu birthday, muna serving ɗinmu gida da waje. Ga mai buƙata ga namban mu kamar haka.
Ni shaida ne kuma na gwada na ji daɗi. A ɓangaren garden ɗinmu muna gudanar da activities da dama, musamman ta ɓangaren shisha, shawarma, drinks da dai sauransu.
Ba mu tsaya nan ba, different varieties of tea duka muna gabatar da su a Mimi's Kitchen and Garden. More especially ma yanzu da ake ɗan sanyi, lalle Mimi's Kitchen and Garden zai muku amfani domin lafiyar jikinku.
Mimi's Kitchen and Garden muna nan First Gate cikin Multipurpose opposite Bababa Plaza da ke Murtala Muhammad Way.
Ni na ci na kuma ji daɗi, kuma ina so ku ci domin ku ji daɗi.
Sai kun zo.
Assalamu alaikum. Yau gani a cikin garin Bauchi inda na zo domin gane wa idona. Ina shagon Ama Apple Shop. Ama Apple Shop, dukkanin abin da ya shafi iPhone, Samsung, Huawei da dai sauransu ana samun su farashi mai sauƙi a shagon Ama Apple Shop. Ama Apple Shop ba iya nan ya tsaya ba. Ana rufiya na waya, yana sai da earpiece, original charger da dai sauransu. Sannan yana sayar da seconds, fairly used kenan, sannan kuma yana sayar da sababbi. Ana samun su ne a cikin sauƙi a gurin Ama Shop. Za ka iya bin shi a shafin shi na Instagram, Ahmad Muhammad Ama. Ni dai a cikin garin Bauchi babu wani shago da na sani wanda za ka yi ta'ammali da shi ka ji daɗi sannan kuma ka samu biyan buƙata in ba gurin Ama Apple Shop ba. Ga masu sayan ɗaiɗaiku, kai hatta sarin waya ana yin shi a gurin Ama Apple Shop. Muna sayar da iPhone 12, iPhone 13, iPhone, kai tun daga iPhone 1 har to date, duk wani update da aka kawo na iPhone ana samun shi a gurin Ama Apple Shop. Sababbi kuke so ko kuma sakan kuke so, ku zo ku domin biyan bukatan ku. Shine namu Ama Apple Shop, ɗaya tamkar goma a cikin garin Bauchi, babu kamar shi.
Gaskiya ne, ga mai buƙatar kayayyakinmu kowace irin waya zai iya siyan wayarsa online kuma mu ɗauki kayansa mu kai masa ko ina yake a faɗin Najeriya.
Za ku iya tuntuɓar mu a namba mai kamar haka.
Apple Shop.
Akan ki bani